Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu. Yau idan kuna tare da mu, za mu shiga sabon littafinmu ne mai suna Zuciya Kowa da Irin Nashi, wanda Aishat Mahmud ta rubuta. Da wanda suke sababbin zuwa za su iya danna mana subscribe sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Duk yadda ya so ya taka burki abin ya gagara, gashi a kan gefen gada yake. Sannan ga motoci na wucewa, cikin rikicewa ya zuro hannunsa ta windo yana wa mutane alamar su matsa, akwai matsala. Wasu sun fahimce su, wasu kuwa ba su san ma me yake nufi ba. Wani yaro ya gani ya taho gadan-gadan yana ƙoƙarin tsallaka titi, wani ya shiga yi wa yaron. Hakan ya sa yaron ya kalli motar, sai dai kasancewar yaro ne ƙarami, kawai sai duk ya daburce, ya rasa inda zai nufa. Tsoro ya sa shi ya karkata kan motar, wanda tsautsayi ya sa ya afka cikin kogi, ji kake tun mota ta faɗa ciki. Nan fa mutane suka taru don neman yadda za a yi, sai dai ina mota tuni ta yi can ƙasan kogi. Rikicewa ya yi ganin mota ta cika fam da ruwa, shi kanshi duk ruwa ya fara cika mai baki. Nan ya fara ƙoƙarin fitowa ta gilas ɗin motar, wanda ya yi sa'a a buɗe yake. Da ƙyar ya fito, sai dai yana fitowa ya ji ya bugi wani abu wanda bai san menene ba. Ga ruwa ya shaƙa da yawa, wannan ya sa ya suma. A rigar Datti, Nafi ta ɗago ta kalli mahaifinta wanda ya sa ta a gaba yana zabga mata masifa. Cikin yarensu na Fulani ta ce, "Baffa ka yi haƙuri, wallahi ban san yadda aka yi kajin nan suka fara cin geron nan ba." Wanda ta kira da Baffa wato mahaifinta, cikin tsananin masifa ya ce, "Ke dai wannan yarinya ba ki da mutunci, don tsabar wulaƙanci da asarar abinci har kaza ta samu matsayin cin gero na, wanda ni nake wahalar nemo kayana ba ke ba, ba kuma waccan ballagazar uwar taki ba, wacce ta ɗau ƙaninki da ko kunya ta sai da saniya ta haɗa ta tafi wai Saudiyya yin takaranci ba. Ni dai wannan masifa ta faru ne tun da na auri waccan tambaɗaɗɗiyar uwar taki wacce ban tabbatar da tsatsonta ba." Nafi ta share ƙwallarta ta ce, "Baffa ka yi haƙuri, na san inna ba ta kyau." Gafara can ni munafuka, yi min shiru, ai kin yi asara. Na yi mamaki da za ta gudu. Menene dalilinta na barinki ta ɗau namiji? Yanzu da alama na fara fahimta. Ya maida numfashin shi sannan ya ci gaba da ƙidahumar banza, sannan ya ci gaba da faɗar banza gidahumar wofi. To wallahi a hirɗinki da min albazaranci. Yana kaiwa nan yayi waje a fusace. Hawaye ta share sannan ta miƙe ta ɗau ƙwaryarta ta tafi garken shanun Baffa don yin tatsa. Tana yi tana ‘yan waƙe-waƙenta na Fulani. Kasancewar zuciyarta kuwa tana kaɗaicin tafiyar uwarta da ƙaninta take. Sun bar ta ita kaɗai a wannan rigar tasu. Ko tausayinta ba su ji ba, kasancewar mahaifinta mutum ne mai bala'in gaske. In na ce bala'i to ba lallai ina nufin bala'i ba. Baya ganin mutuncin komai a rayuwarsa banda na dukiyarsa. Ko da wasa wani ya taɓa mai dabba, to fa lallai ya shiga uku. Saboda tsabar masifarsa ne ya sa ya bar cikin mutane ya dawo can gefen kogi ya dasa nasa gidan wanda ake kira da rigar Datti. Datti sunan mahaifin Nafisa kenan. Mahaifiyar Nafi ba ƙaramin haƙuri ta yi da Datti ba. Auren soyayya suka yi, sai dai kasancewar ita ba Bafulatana ba ce ba, ko da suna kiranta da Hausa, ita 'yar ƙabilar Hausawa ce. Ta samu ƙalubale daga gun danginsa, har suka zo suka haƙura saboda tsantsar mutuncinta wanda ya ninka na ɗan uwan nasu. Duk yawan shanun da kajin da zabi irin na Datti, ko da wasa ba za ka ga in yi abinci mai mutunci a gidan ba, bare har a kai ga zancen yanka kaza. Ko da kuwa ciwo zai kama ta, ya gwammace ya ɗau dabbar ya tafi da ita ya siyar. Girkinsu dai baya wuce abincin gero ko dawa, don ko shinkafa baya bari a ci. Iya tsananin haƙuri matarsa ta yi da shi, ganin ba zai taɓa canjawa ba, haushi ya kama ta, ta ɗau saniyarsa ta sayar, ta kuma ɗauki ƙaramin ɗanta ƙanin Nafi ta gudu da shi Saudiyya, inda 'yar uwarta take da zaman tana kasuwancin takaru. Samari da dama suna son Nafi, don in ta je talla cikin gari abin sha'awa, duk da ba kaya da yawa gare ta ba.
Sai dai za ka ga kayanta sun yi tsaf-tsaf gaba ga ta ba laifi tana da kyau. Duk yadda samari suka kai ga santa babu mai iya tunkararta don kowa yana tsoron haɗa zuri'a da Datti. A cewarsu duk wanda ya aure ta sai dai ya sai kayan ɗaki da kansa, sannan har cikin gidansu Datti zai ɗinka zuwa yana zazzaga masifa. Nafi kam hakan nan take zaune da mahaifinta a rana duk shiga da fitar da zai yi da masifar da zai mata. Ajiyar zuciya Nafi ta yi a sanda ta gama yin tatsar, ta miƙe ta ɗau botikinta ta yi cikin gida, tana ajiyewa ta cika ta ɗau wani botikin don ɗebo dabbobi ruwa da suka ɗaura sanwar dare. Ta ɗan yi tafiya kaɗan ta isa kogin wanda ke bayan gidansu kaɗan. Kallon ƙaton kogin ta yi, sam ba kowa ko Fulanin masu kiwo da suke tsayawa ba dabbobin ruwa yau ba sa nan. Ta ɗan yi tsaki kaɗan cikin yarensu na Fillo ta ce, "Yau dai da alama ba ni da sa'a. Ko mutanen da muke 'yar fira da su wani sa'in ban tarar ba." Ta ƙarasa magana tare da gangarawa ƙasan kogi. Zama ta yi a ɗan bakin kogi ta sa ƙafafuwanta a cikin ruwan tana bubbuga su kaɗan. Waƙa take don yin tana murmushi ita kaɗai, rayuwarsu da mahaifiyarta da ƙaninta Gaddafi take tunowa. Ganin rana na neman faɗuwa ya sa ta miƙe ta ɗau ɗan ƙaramin botikin ƙoƙonta ta shiga ɗeban ruwa tana zubawa a botiki. Ta ɗau botikin da niyyar tafiya daga ɗan gefe inda ruwa ke korowa ta ga kamar takalmi. Mamaki ya kama ta, can kuma ta ɗan girgiza kai kaɗan ta ce, "Oh ni Nafi, yanzu ƙila wani Bafulatani ne ya manta da takalminsa, ba mamaki gobe ya zo ya yi ta nema inda yake." Ƙarasawa ta yi kusa da takalmin ta ce, "Bari in ɗauko tunda a kusa nake sai in ajiye gobe in fito in rataya musu ko a bishiya ne." Mamakinta ya tsaya cas a sanda ta sa hannu ta ciro takalmin, sannan daidai lokacin ruwa ya ƙara korowa sannan ya koma, hakan ya ba ta damar ganin ashe ƙafa ce ta mutum kwance a cikin ruwa. Da sauri ta saki takalmin sannan ta kurma wani ihu mai ƙara wanda ruwa sai da ya amsa. Sai dai abin haushi babu kowa a gun. Idonta a runtse suke tam, ta haɗa hannayenta biyu alamar roƙo tana cewa, "Yi haƙuri aljanin ruwa, wallahi Allah ban san kai ba ne kake hutawa. Na tuba, ka yafe min, wallahi ba ruwana, ba kuma zan sake ba." Tana gama roƙonta na shirme ta ɗan buɗe ido ta ga cikin tsananin tsoro, sai dai yana nan a yadda ta bar shi. Baya ta ɗan yi ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, ka ga ka koma makwancinka, ni ma fatalwa ne, ni wallahi ba ruwana da kai." Nan ma ta ɗan sake ƙwalla, ta ɗan fito da ƙwalla a cikin idonta kaɗan, sai dai yanayin a inda yake. Dabara ce ta faɗo mata a kan lallai ta miƙe ta falfala da gudu, hakan zai fi mata sauƙi. Juyawa ta yi ta ga lallai fa ba kowa. Ai kuwa da wayo ta tattara zaninta ta juya ta yi baya a guje, kai ka ce zaki ne ya biyo ta. Ko botikin ruwa bata tuna da shi ba. Gida ta nufa da uban gudu, tana shiga ta shiga yin haki tana saboda tsabar tsoro. Datti da ke tsaye a tsakar gida ya kalle ta cikin takaici ya ce, "To dabba, da alama ke ma baki da maraba da tinkiya, me haka kuma?" A tsorace ta ce, ta daidaita nutsuwarta ta ce, "Baffa, aljani na." Ya ce, "Kika ga abin da ya fi aljani ma, maƙaryaciyar banza da wofi, don tsabar iskanci dama ba ruwa kika tafi ɗebowa ba. Ai kin sani sarai dabbobi ba ruwa a gurinsu." Sai a lokacin ta tuna da abin da ta tafi yi, cikin sanyin jiki ta fita. Tana fita ta ɗan share ƙwallarta. A ganinta ya kamata mahaifinta ya ji wannan halin da take ciki. Da komawarta idanunta suka sake direwa kan wannan mutumi. Har ta ɗau ruwanta za ta tafi, wata zuciya ta ce, "Yanzu Nafi, in mutum ne ya faɗa ruwa fa?" Da sauri ta ƙara kallon gun. Tsoro ne fal a ranta, addu'a ta shiga yi tana takawa a hankali, idanunta kuma a rufe, wai ita ala dole so take in ta isa idanun nata na rufe za ta zare mai takalmi ta gani ko da ƙafafu. Haka ta yi ta tafiya idanu a rufe, ji ta yi ta yi tuntuɓe da ƙafa ta harɗe saboda tsoro, ji kake tim ta faɗa kan wani abu. Bata san sanda ta buɗe idanunta ba. Cikin tsoro ta kalli inda ta faɗa. Ita dai ta san lallai akan abu ta faɗa. Hakan ya sa ta kalli ƙasan, ganin ta kwance akan mutum ya sa ta ƙara challa wani ƙara mai sauti. To mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a shiri na gaba ku ji yadda za ta kaya a cikin wannan sabon littafi namu, shin aljan ne ko mutum ne?